أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Alhamis, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su, dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan rana na Alhamis shine sirrin jalabi na daren Juma'a. Misali yanzu yau ranar Alhamis, idan muka yi sallah magariba, daga sallah magariba, idan aka ce an kira sallah magariba, daren Juma'a ya fara. Abin da ya fara daga bayan sallah isha har kafin a ce an kira a salatu gobe da safe kenan ranar Juma'a, kafin a ce an kira a salatu, za ka iya haiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin iya daren Juma'a kawai ake yin sa, ba yin shi a wata rana sai daren Juma'a. Ina fata an gane. Wannan sirri na jalabi ne na gaske. Insha Allah idan kana yin sa kowane daren Juma'a, Allah zai buɗe maka hanyar har samun arziki, inda za ka dinga samun kuɗaɗe, kuɗi ba zai taɓa yanke maka ba bi izinin ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke bukatan bincike taurarin su, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a kan comment section ko WhatsApp don neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika game da taurari shine wato wace irin sana'a ne ya fi dacewa ka yi, ko wani irin aiki ya fi dacewa ka yi, kuma da abubuwan da ya kamata ka ringa yi da wanda ya kamata ka bari, domin akwai wasu abubuwan da kowane taurari yake so, akwai abin da baya so. Ina fata an gane. Akwai waɗanda zai iya kasance wasu abubuwa ne kake aikatawa shine ya hana ka samun ci gaba a rayuwa. Kuma zai iya kasance kana yin wata sana'a inda bai dace da birjinka ba, domin akwai waɗanda sai ka ga mutum ya yi shekara 20 yana yin sana'a ko yana aiki amma ba ci gaba. Irin waɗannan abubuwa yake sawa. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓar mu, idan kana buƙatar binciken, sai ka tabbatar ka san wato ranar haifuwarka, ranar da aka haife ka, da wata da shekara, wato date of birth kenan, ko a hijiriya ko a watan miladiya ko na hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin wannan ranar haifuwar, wato date of birth, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu ko ka tura mana sako. Amma in dai baka san shi ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban. Kuma ina so a san cewa Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amura bayinsa. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Kamar yadda muka faɗa, ana yin wannan addu'ar ne daren Juma'a. Za ka yi nafila raka'a biyu. Idan ka tashi bayan ka yi alwala, ka sa kaya mai tsarki, sai ka samu turarenka mai kamshi, wanda yake da kamshi, turare wanda yake da kamshi, sai ka shafa a jikinka. Idan ka shafa a jikinka, ka shafa carbinka, sannan sai ka tada nafila raka'a biyu. Raka ta farko ana karanta Fatiha ɗaya, Iza Ja'a. Raka ta biyu shi ma ana karanta Fatiha ɗaya, Iza Ja'a kafa ɗaya. Idan ka yi sallama, sannan idan ka yi sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati Annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka fara karanta suratul Talaq. Suratul Talaq ana karanta kafa bakwai. Idan ka fara wannan karatun daga farkon suran, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda.
Wattaqullaha rabbakum zuwa ƙarshe. Idan ka fara karanta daga farko ɗin nan, amma idan ka zo wannan ayar, wato aya ta 6, aya ta 6, wajen da aka ce Allah yake cewa wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allahu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Ina fatan gane wannan ayar, sai a karanta shi sau 100, sai a maimaita wannan ayan sau 100. Idan ka gama wannan ayan sau 100, sannan sai ka ci gaba daga waƙa ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi har zuwa ƙarshen suran, kayi kafa ɗaya kenan. Haka za ka yi, za ka dinga karantawa duk lokacin da ka fara Suratu Talaq tun daga farko. Idan ka zo wannan wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allahu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, sai ka dinga karanta kafa 100. Idan ka gama, sai ka karasa ragowar. Haka za ka dinga karantawa har so bakwai. Idan ka gama, shikenan, ka gama. Da safe sai ka samu abin sadaka, sai ka yi sadaka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin mujarrabu ne. Idan kana karanta aka duk ranar Juma'a, duk daren Juma'a, kana yin ƙoƙari kana yin wannan sirrin duk daren Juma'a, kuɗi ba zai taɓa yanke maka ba bi iznillahi ta'ala. Jama'a, wannan da Allah a yi ƙoƙari a dinga aikata shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan comment section namu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya buɗe mana hanyoyi na arziki masu albarka, masu yawa kuma masu albarka, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.